A yanzu haka dai an shawarci masu zuwa cirani daga Jamhuriyar Nijar, inda wani ɗan Nijar ya shawarci dukkanin wani mai zuwa cirani. Da fari dai ya fara da cewa, ɗan uwa, a duk lokacin da ka ƙudiri tafiya cirani zuwa wata ƙasa, matuƙar ba da iyalinka za ka je ba, kuma ka san za ka ɗauki lokaci shekara 1 zuwa 2 har zuwa 3, to ga zaɓi guda uku na shawara don kada ka cutar da kanka da kuma matarka ko kuma matanka. Shawara ta farko, ko dai ka shirya ma iyalanka kuɗin mota ku je tare can inda ka je, ko ku yi rayuwarku, abin da ka ci su ci, abin da ka sha su sha a can. Na biyu, ko kuma idan ka je ka samu hali, ka turo musu kuɗin mota su je can inda kake ku yi rayuwarku a can. Na uku, idan har ka je, to ya kamata kafin lokacin da shari'a ta ƙayyade ka dawo gun iyalanka. Wannan shine adalci. Idan ka yi wannan, za ka taimaka ma kanka daga ganin sha'awar matan banza da biyun matan banza a can inda ka ke, don da yawan mu mun sani za su zubar da mata a gida su ɗau lokaci a waje, amma suna biyan matan banza, suna biyan buƙatunsu, amma ya bar matar shi a nan gida bai zo ba, bai aika mata da komai ba. Sannan idan ka bi waɗannan matakan guda uku, za ka taimaka ƙwarai wajen kare iyalanka, wato matanka, daga faɗawa tarkon shaiɗan, wanda da yawa wasu matan aure idan mazansu suka bar su ba sa iya haƙuri, sai ka ga suna bin wasu mazan saboda tsananin sha'awa, ba su iya kare tarkon shaiɗan ba. Kaɗan ne suke fita wannan tarkon na shaiɗan har su yi haƙuri mazan sai sun dawo. Kuma tabbas in mace na da laifi, kai ma kana da laifi. Allah isa mu gyara. Wannan shawara daga Abu Zaid ɗan Nijar, wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook.